Yayin da coronavirus ta tilasta wa mutane zama a gida, ɗan Najeriya nan da ke wasa a ƙungiyar ƙwallon kwando ta Minnesota Timberwolves, Josh Okogie, yana daga cikin waɗanda suka shiga tsarin koyar da atisaye daga gida na ƙaramar ƙungiyar ƙwallon, wato Junior NBA. Okogie ya gwada wa mutane yadda za su motsa jiki a gidajensu ta yin amfani da ƙwallon kwando.
Kuna lafiya? Sunana Josh Okogie daga kulob ɗin Minnesota Timberwolves, kuma na zo nan ne don in nuna maku 'yan wasan NBA masu tasowa yadda za ku yi amfani da lokacinku a gida yadda ya kamata, har ku kuma kasance da azamar motsa jiki da ƙwallon kwando. Darasi na farko shine ku tabbatar kuna da sarari wadatacce a gida, kuma ku tabbatar iyayenku sun yarda ku yi atisayen ƙwallo a ciki. A darasi na farkon, yunƙuri na farko shine jefa ƙwallo ta ƙarƙashin ƙafa. Ka lallaɓa ka danna gaba, amma ka tabbatar ka ɗaga kanka sama sannan ka yi baya. Darasi na gaba shine yadda za ka yi amfani da tsakankanin ƙafafunka. Har ila yau dai, ka danna gaba sannan ka yi baya. Darasi na ƙarshe shine tura ƙwallon ta bayanka ka yi lailaya. Nan ma ka danna gaba sannan ka yi baya. Hakika atisaye na ƙarshe ba wani abu ne illa kawai ka saba ma hannayenka iya riƙe ƙwallo da kuma lailaya da walliya da ita. Ka yi ta jujjuya ƙwallon da hannayenka ta zagaye kanka, wanda ake kira round the head drill. Ka yi ta jefa ƙwallon tsakankanin ƙafafuwanka ta yi ta zagaya su da lawali mai siffar takwas, abin da ake kira figure eight drill. Sannan ka yi ta jujjuya ƙwallon da hannayenka ta zagaye bayanka, abin da ake kira round the back drill. Ka yi ta ƙara saurin yin hakan ba tare da ƙwallon ta kuɓuce maka ba har iya iyawarka. A huta lafiya.